Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke kawo muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. A yau dai za mu fara kawo muku sabon littafi ne mai suna Rayuwar Zaituna, kashi na ɗaya. Mbom Uzo Festival, shekarar 1985. "Dear, let's just leave. My mind is not at peace here." Abin da Caroline ta faɗa wa mijinta kenan a karo na ba adadi tun zuwansu ƙauyen mijin nata, wato Ukohiya Village. Kamar kullum haƙuri ya shiga bata akan ta bari sai Christmas a ƙauyen kafin su tafi. Wannan karon kam Caroline ta ƙi fir, musamman saboda mafarkin da ta yi jiya da dare. Ganin yayi yayi ta haƙura ta ƙi ne ƙarshe ya nuna mata zai yi tunani a kai. Caroline ta turɓune fuska ta ce masa matuƙar ya ƙi bata ƙwaƙƙwarar amsa zuwa dare, to za ta ɗauki ‘yarta su bar ƙauyen gobe da safe. "Please, Carol," ya faɗa yana haɗa hannuwansa biyu. Shigowar ‘yarsu ne ya dakatar da Caroline daga maganar da take son yi. Yarinyar da gudu ta shigo ɗakin ta faɗa jikin mahaifinta tana haki saboda gudun da ta yi. "Daddy, I didn't miss the steps today. I'm ready for the festival." With so much excitement take maganar. Ta miƙe ta fara rawan Atilogu wadda take koya tun kwana 6 da suka shige. Tana yi mahaifinta na mata tafi yayin da mahaifiyarta ta haɗe fuska saboda yanayin da take ciki na tsanar ƙauyen mijin nata da duk abin da ke cikin ƙauyen. Bayan ta gama rawan ne ta fita da gudu akan za ta je ta yi wanka. Bayan fitarta daga ɗakin, Patrick ya kalli matarsa ya ce cikin harshen Turanci, "Ki bari a yi bikin Mbom Uzo sai mu tafi. Idan muka tafi ba a yi bikin nan ba, Nkiru ba za ta ji daɗi ba." "Yaushe ne bikin?" "Nan da kwana 4," Patrick ya faɗa yana fatan Caroline ta amince. Sai da ta ja dogon numfashi kafin ta ce, "Ana gama biki za mu tafi." Patrick ya gyaɗa mata kai. Kwanaki 10 da suka wuce Patrick da matarsa Caroline da tilon ‘yarsu Mary Nkiru suka zo ƙauyen Ukohiya wacce take ƙarƙashin Obowo Local Government da ke jihar Imo. Sun zo ne da niyyar sai bayan Christmas za su koma gidansu da ke cikin Owerri. Wannan karon ne zuwansu Najeriya na farko tun bayan da suka koma Ingila da zama. Hakan ya sa Nkiru ke jin daɗin ƙauyen saboda rayuwa ce da bata taɓa sanin akwai shi ba sai da ta gani da idonta. A Ingila aka haife ta, kuma wannan ne karo na farko da ta bar ƙasar Sarauniya Elizabeth zuwa ƙasar iyayenta, wato Najeriya. Yana zaune a kan madaidaicin teburin da ke ɗakin nasa yana ta ƙoƙarin lissafi aka shigo ɗakin. "TJ the mathematician," guntun saurayin da ya shigo sanye da uniform ɗin 'yan bautar ƙasa ya faɗa yana ƙoƙarin zama a kan yaloluwar katifarsa da ke shimfiɗe a ƙasa. "Eze, welcome, how's the class?" "Fine oo, but my guy, I don tire." TJ ya juyo ya ɗaga masa yatsu huɗu. Eze ya ce, "4 months is still long, my friend." TJ ya yi dariya. Bayan Eze ya canja kaya ne ya fara ƙoƙarin haɗa gari don bai yi girki ba kafin ya tafi. TJ ya ce ya ɗau plate ya ɗebi abinci a tukunya. Eze ya ihu kafin ya ɗau plate ɗin da sauri ya fara ɗiban dafadukan shinkafa da TJ ya dafa. Har ya gama ci TJ bai bar lissafin da yake yi ba. Dama ya san ɗan ɗakin nasa in dai ya samu lissafi to baya iya cin abinci har sai ya ga ya cracking nashi ya wargaza ta. Akwai ranar da ya fara da dare har asuba bai iya samun amsa ba, haka ya wuni ba abinci a cikinsa, wai shi da cin abinci sai ya samu amsar lissafin nan. Haka Eze ya zuba masa ido har ƙarfe 6 na yamma kafin ya samo amsar. Banda sallah ba abin da ke sawa TJ ya tashi a waje idan yana lissafi. Ganin shirun ya yi yawa ne ya sa Eze tambayar TJ maganar tafiyarsu ƙauyen Ukohiya nan da kwana 3. Ba tare da TJ ya ɗago ba ya ce, "Wani ƙauye kenan?" Eze ya ce masa ƙauyen da suka je siyan manja sati 2 da suka wuce. TJ ya ce, "Oh, za mu je festival ɗin ai ko? Kai ni fa bana son wajen da zan je a yanke min wuya." Eze ya kwashe da dariya tunowa da ya yi da labarin da TJ ɗin ya bashi farkon zamansu. Bayan TJ ya fito daga camp, wani ƙaramin ƙauye da ke can wani lungu aka tura shi, can gaba da ƙauyen Amuzi. Bayan ka bar ƙauyen Amuzi za ka yi tafiyar kusan awa 2.5 a ƙafa kafin ka kai ƙauyen. Su uku aka tura ƙauyen, dukkansu babu Igbo a ciki. Shi Bafulatanin Arewa, sauran kuma ɗaya Bayarabe ɗaya kuma ɗan Jos ne yaren Angas. Gaba ɗaya ƙauyen ba Musulmi kuma 80% ɗinsu addinin gargajiya suke bi, sauran kaso 20 ɗin kuma Christians ne. Wata rana TJ ya fita da sassafe zai je ƙaramin primary school da yake koyarwa, sai ya haɗu da wasu sun yi shigan jajayen kaya suna riƙe da sanduna wasu da ƙwarya, jikinsu da fuskokinsu ya sha zane da farin alli. Suna tafiya suna maganganu suna siddabaru. TJ ya zo ta gabansu zai wuce ya ji an damƙo shi, kafin ka ce me an fara dukansa.
Ƙarshe aka ɗaure shi aka kai shi gaban Dibiya na garin, wato boka. TJ dai tunda aka ɗaure shi yake ta addu'a a ransa. Dibiya ɗin wani ƙazami da shi sai wari yake, ya nufo TJ da ke ɗaure yana riƙe da wani sanda wanda saman sandar wani ƙwarangwal ɗin wata dabba ce a kai, an ɗaure ta da jar ƙyalle. Tunda ya nufo shi, TJ ya fara karanto Ayatul Kursiyu da ƙarfi. Nan take sandar hannun Dibiya ɗin ya kama da wuta. Dibiya ya yarda sanda yana ihu yana surkulle, can ya ce a fita da TJ domin gunki na fushi da shi, wai a je a yanka shi a tsakiyar gari. Aka fita da TJ ana ihu, shi kuma yana maimaita Ayatul Kursiyu. Sai da suka iso tsakiyar gari aka fara shela akan za a yanka baƙo wanda ya ƙi bin dokar ƙasarsu. Don haka a yi shaida, hukuncin kisa ce za ta zamo sakamakon duk wanda ke wasa da dokar Amadioha. Cikin 'ya'yan sarkin ƙauyen akwai wanda ya fara karatu har yana matakin sakandare a Owerri. Shi tuni ya jima da zama Kiristan, shi ya sa ya yi watsi da al'adunsu na gargajiya. Jin abin da ake faɗa ne ya sa shi fitowa da gudu, don ya san babu baƙi a garin sai 'yan bautar ƙasa guda uku da aka turo sati ɗaya da ya wuce. Yana zuwa kuwa ya hango TJ ɗaure, ga wani daga cikin matsafan wajen ya riƙe wuƙa yana wulli da ita a sama yana surkulle. Nnadozie ya ƙarisa ya fara magana akan su sake TJ saboda shi baƙo ne bai san dokar ƙauyen ba. Aka masa ca akan ba za a sake shi ba domin ya taka dokan ƙasa. Ranar da ba a fitowa da takalmi saboda biyayya ga mai girma Amadioha. Ya fito da takalmi kuma ba a fitowa waje sai rana ta fito, shi kuma ya fito waje kafin rana ta fito. Don haka dole a kashe shi, kuma babban Dibiya ma ya ce gunki na fushi da TJ. Ganin dai ba za su fahimce shi ba ne ya sa ya ce idan suka kashe TJ to gwamnati za ta turo a hallaka mutanen ƙauyen gaba ɗaya. Wasu a ciki suka fara kallon juna suna ƙusƙus, amma wanda ke riƙe da wuƙan ya ce bai yarda ba. Ganin sun tsaya yanke shawara tsakaninsu ya sa shi komawa gidansu ya sami babansa ya gaya masa idan har baya so gwamnati ta shafe ƙauyensu a doron ƙasa, to ya je ya yi magana kar a kashe TJ, domin TJ wakilin gwamnati ne. Da jin haka sarki ya razana ya bi bayan Nnadozie suka je wajen, wanda har lokacin ana ta muhawara akan ko a yanka TJ ko kar a yanka shi. Sarki ya yi magana, nan aka tsaida zance akan TJ zai bar ƙauyen saboda kar ya jawo musu fushin Amadioha, sannan za a yi sacrifice da jan taure da farin zakara. Nnadozie ya kunce TJ ya taimaka masa suka koma masaukinsu, sai da suka je ne sauran ke jajen abin da ya faru. Ashe headmaster na makarantar ya kira Bayo da Felix ya gaya musu kar su fito yau saboda wani ritual da za a yi a ƙauyen. Su kuma sun ɗauka ya gaya wa TJ, shi yasa ba su kula ba da safen da ya shirya ya fita. Shi kuma headmaster haushin TJ yake ji kasancewarsa musulmi, shi yasa bai faɗa masa ba. Wannan abin da ya faru ya sa TJ da Nnadozie suka je suka yi complain a Owerri. Nan aka maida shi cikin Obowo Local Government, kuma a nan a sakandare yake koyarwa ba primary ba. Sannan abokanan nasa ma daga baya guduwa suka yi saboda gargajiyan ƙauyen ya yi yawa, ga wahala da suke yi saboda rashin ruwa mai kyau. Saɓanin wancan ƙauyen, garin Obowo na da cika kuma yana da basic amenities da ake buƙata. Sai dai nan ɗin ma babu masallaci, don Juma'a sai ya je capital Owerri kafin ya yi sallar Juma'a. Kamsu salawat kuwa haɗuwa suke a ɗakin wani Bayarabe ɗan Kwara suna sallar. Akwai 'yan tsirarin musulmai da suke garin wanda duk kasuwanci ya kawo su, akwai Hausawa akwai kuma Yarabawa, sai dai a wannan lokacin kan 'yan tsiraru suke a garin, ba su fi a irga su ba. Ƙauyen Ukohiya ya cika da jama'a maza da mata, 'yan ƙauyen da kuma 'yan ƙauyukan gefensu, kai hatta daga manyan garuruwan da ke kusa da su an zo domin halartar bikin Mbom Uzo da ake yi a ƙauyen na shekarar 1985. Bisa dagewar Eze, dole TJ ya biyo shi suka halarci bikin. Su isu 'yan bautar ƙasa sun je da yawa don za su kai su 12 a wajen. A nan TJ ya haɗu da wani corper ɗan uwansa musulmi kuma Bahaushe ɗan jihar Katsina mai suna Hassan, shi kuma daga Orlu Local Government ya taho. Waje guda aka ware su don a karrama su, dukkansu kuwa suna sanye da uniform ɗinsu, hakan ya sa suka fito suka yi kyau. Bayan an je an yi zagaye-zagaye an gudanar da mafiya yawancin abin da bikin ya ƙunsa game da tsafta da gyara muhalli tukunna aka zazzauna yayin da wasu da yawa ke tsaye. Nan aka fara tafi saboda shigowar 'yan mata filin da za su gudanar da rawansu na Atilogwu. Kai tsaye wajen sarki suka je suka tsuguna suka gaishe shi, sannan suka ci gaba da gudanar da rawan.
TJ dai ya ji an canja kiɗa kuma ana ta ihu da shewa, amma bai ɗago kansa ba saboda lissafi da yake yi a ɗan littafin da ya taho da shi. Eze da ke gefensa ya takale shi yana nuna masa 'yan matan da ke rawa a tsakiyar fili. Sai a lokacin TJ ya ɗago idonsa yana kallon masu rawan. Da ɗaiɗai yake kallon su har ya kai kan wata budurwa da ke rawa. Abin da ya bambanta ta da sauran shine ita ta ɗan fi su jiki. Kayan da ta sa irin na sauran ne, amma sai ya fi amsar jikinta sosai. Wrapper ce aka ɗaura wanda ya tsaya iya rabin cinya, sai uban jigida da ke ƙugunsu. Saman ma dai wrapper ɗin ce aka ɗaura iya wajen nonuwa, amma an tamke shi sosai yadda ya kama nonon sosai kamar wani bra. Sai beads da ke wuyansu, hannunsu da ma tsintsiyar ƙafa. Yadda take rawan tana shaking hips ɗinta da ya fito sosai ya tafi da imanin TJ. Shagala ya yi da kallon wannan budurwa ita kaɗai, don gani yake yi kamar ita ɗaya ke rawa a filin. Duk yadda take ɗaga ƙafa tana swirling ƙafar da hannu, abin ya ƙayatar da shi, yana tracing every step ɗinta da ido. Tunda ya baro garinsu ya zo Imo State, daga camp har zuwa yau bai taɓa ganin macen da ta burge shi lokaci guda ba kamar wannan yarinyar. Komai nata ya burge shi, musamman yadda dimple ɗinta ke lotsawa idan ta yi murmushi. Eze dai har miƙewa ya yi tsaye ya fara rawa saboda kiɗan da ke shigarsa. Abinka da shi ma ɗan ƙabilar Igbo, sai ya kasance jin abin da ake faɗa a waƙar ya sa shi jin nishaɗi sosai. A wajen TJ kuwa, har 'yan matan suka gama rawan mace ɗaya yake kallo, yana ji da za su tafi ta ƙwalawa babanta kira tana ɗaga masa hannu tana murmushi. TJ bai san lokacin da biron hannunsa ya suɓuce daga hannunsa ba, ganin yadda dimple ɗin fuskanta ya lotsa ya ƙara haskaka kyakkyawar fuskarta. Bai yi ƙoƙarin ɗaukar biro ba don kar yarinyar ta tafi ba tare da ya gama kallonta ba. Allah ya yi halitta a nan, abokina, ba ƙarya yarinyar ta haɗu. Sai a lokacin TJ ya juyo ya kalli Hassan da ke riƙe da bironsa. Murmushi ya yi don ya ji kunya, don har Hassan ya gane irin kallon da yake wa wannan yarinya. Shi dai har suka bar ƙauyen ba abin da ya burge shi a wajen festival ɗin kamar wannan yarinya da ya gani tana rawa. A hanya kuwa Eze da Hassan suka sa shi a gaba da tsokala. Eze har da cewa za su koma ƙauyen nan ba da jimawa ba su nemi gidan su yarinyar. TJ dai bai tanka musu ba. Nkiru baki har kunne lokacin da suka koma gida, musamman da iyayenta suka nuna mata ta fi kowa iya rawa a wajen. Shirin kwanciya suka yi dukansu ukun. Rashin yarda da 'yan uwan mijinta ya sa Caroline bata yarda sun raba makwanci da ɗiyarta ba, tare suke kwana a ɗaki dukansu uku. "Mary," Caroline ta kira sunan ɗiyarta cikin wani siga na jan hankali. "Yes, mommy," ta amsa tana kallon mahaifiyarta, don in dai ta mata irin wannan kira, to ta san akwai abu mai muhimmanci da take son faɗa mata. Caroline ta nisa kafin ta fara yi wa ‘yarta bayani kan tafiyarsu gobe da sassafe. Nkiru ta tambayi dalilin tafiyar, bayan da an ce sai bayan Christmas za su koma gidansu da ke Owerri. "Ban yarda da ƙauyen nan ba, ina ji a jikina akwai mugaye a gidan nan wanda za su iya cutar da mu." "But mommy." "Kar ki damu, in the mighty name of Jesus ba abin da zai same mu." Mary ta amsa da "Amen" tare da faɗin, "I love you, mommy." Caroline ta amsa da "I love you too." Patrick kan tuni ya yi bacci, don haka su ɗin ma baccin suka yi. Wata zakara ke ta cara ba kakkautawa, hakan ya sa Nkiru buɗe idanunta inda ta ga haske ya soma karaɗe ɗakin nasu. Gajiyar jiya bai sake ta ba, don haka ta ƙara gyara kwanciyarta ta ci gaba da bacci. Sai dai caran zakaran da ɗan hayaniya da ke tashi a gidan ya sa ta kasa samun bacci, dole ta buɗe ido tare da miƙewa zaune. Daddy da Mommy duk suna bacci, wanda ya sa Nkiru mamaki don kullum ita ce ƙarshen tashi a cikinsu. Ta fara bubbuga kafaɗar Caroline tana cewa ta tashi, safiya ta yi, amma shiru. Ganin ta ƙi kula ta ne ya sa ta koma gefen Patrick ta fara bubbuga shi. Wani ƙara ta challa lokacin da ta ankara cewa duk yadda take tashin iyayen nata ba wanda ya motsa a cikinsu. Ƙaran da ta yi ne kuma ya sa mutanen gida suka fara shigowa ɗakin da gudu. Mutum na farko da ya fara shiga kuwa shine uncle ɗin Nkiru, wato Uncle Augustus Udodiri. Tun safe yake safa da Marwa yana jiran wani ya shiga ɗakin yayan nasa ya ce ya same su a mace da shi da iyalinsa duka. Sai dai kowa harkan gabansa yake, ba wanda ya waiwayi ɗakin Patrick, shi yasa yake ta sintiri a kusa da ɗakin. Mamaki ne ya ɗan kama shi na lokaci kaɗan saboda ganin Patrick da matarsa a kwance, amma Nkiru na zaune tana rusa kuka. Me hakan ke nufi? Ba dai bata ci abincin ba ne?
Wajen Patrick ya nufa yana taɓa shi tare da tabbatarwa kansa cewa lallai Patrick ya mutu. Kuka take yi mai tsuma zuciya na yadda rayuwarta ya juya lokaci guda. Daddy da Mommy sun mutu, ga ta nan ɗaure a ɗan tsurkukun ɗaki wai ana tuhumarta da maita. Wai ita ta kashe iyayenta. Uncle Udodiri har da cewa ita ta cinye 'yan biyunta Magdalene. 'Yan biyunta da a hoto kawai ta ganta. Ba ta iya tuno ta saboda ba su cika shekara 2 ba ma ta mutu. 'Yan biyunta da an tabbatar pneumonia ne ya yi sanadiyyar mutuwarta, shine Uncle Udo ke cewa ita ta cinye ta. Da wanne ma za ta ji, da mutuwar iyaye ko da sharri da aka mata? Kwana ɗaya kenan da mutuwar, kuma an ce ba za a bisne iyayenta ba sai an tabbatar da maitancin Nkiru a fili, an kuma ƙona ta saboda kar ta cinye sauran 'yan gidan. Ashe maganar Momi gaskiya ne da ta ce ba ta yarda da 'yan uwan dadinta ba. Kakanta, wato mahaifin Patrick, asalin ɗan gargajiya ne, shi yasa ya tara mata da yawa. Ciki kuwa biyu ne kawai ya aure su kamar yadda al'ada ta tanada. Mahaifiyar Patrick wanda ta mutu wajen haihuwarsa, sai Ngozi wacce ta raini Patrick ɗin. Sai dai kasancewar Ngozi bata haihu ba har shekara 3, ya sa kakan Nkiru mai suna Ozoemena ya taho da mistress ɗinsa wacce ke ɗauke da cikinsa a lokacin. Lokacin da ta haihu kuwa ta samu namiji, aka sa mishi suna Udodiri. Daga nan kuwa Mazi Ozoemena ya dinga tara mistress har guda bakwai, ciki kuwa duk sun haihu idan ka cire matarsa Ngozi da bata samu haihuwa ba, sai ɗan da ta riƙe wato Emeka. Mazi ya mutu ya bar yara 18, amma uku sun mutu kafin mutuwarsa, ciki kuwa biyar ne kawai maza. Bayan mutuwarsa ne kuwa aka samu cikin yaran da matan waɗanda suka koma zuwa addinin Kiristanci. Emeka kam ya jima da zama, sai dai tsoron babansu ya sa yake ɓoyewa, amma da baban ya mutu shine ya fito fili ya bayyana aƙidarsa, har ya je aka baptizing nasa a church aka ba shi suna Patrick. Ngozi wacce suke kira da Nne, ita ta tsaya masa ya yi firamare har ya je sakandare, don Mazi kam baya son boko. Daga nan ya samu scholarship ya tafi Ingila karatu, a can ya haɗu da Caroline wacce ita ma karatun ne ya kawo ta ƙasar. Sai dai saɓanin shi da ya zo dalilin scholarship, ita Caroline iyayenta ne suka biya mata. Bayan sun zo gida hutu ne Caroline ta sanar da iyayenta batun Patrick. Nan fa iyayen suka mata ca akan ba su yarda ba, kasancewa an riga an yi engagement nata da wani ɗan abokin babanta. Na biyu kuma Patrick Igbo ne, su kuma ƙabilar Efik ne da ke cikin asalin jihar Calabar. Bayan ta koma makaranta ne suka yi aure da Patrick saboda tana tunanin hakan zai sa iyayenta su amince. Amma hakan bai yiwu ba, domin shekara da ta zago da suka zo hutu gidan tare da Patrick, mahaifin Caroline korar kare ya musu tare da cewa ya tsine wa Caroline kar ta sake zuwa wajensa ko wajen 'yan uwansa. Tafiyar da suka yi kenan ba su sake dawowa ba sai bayan shekaru 20 tare da ɗiyarsu Nkiru. Tun kafin su dawo Patrick ya sa ƙaninsa Udodiri ya siya masa gida a Owerri, don haka suna zuwa gidansu suka zauna. Nan Patrick ya shiga hidimar buɗe kamfaninsa da zai yi a garin. Kusan komai ya kammala akan za a buɗe a farkon sabuwar shekarar da za a shiga. Ya ɗauki iyalinsa suka je ƙauye saboda ɗiyarsa ta ga asalinsa, kafin daga baya su nemi iyayen Caroline su nemi gafararsu. Kila tun da shekaru sun ja kuma har da kyautar 'ya a tsakaninsu, za su yafe wa Caroline su sa wa aurensu albarka. Sai dai kash, komai ya juye lokaci guda. Nkiru ta ci gaba da shashshekar kuka tana tunanin ba ta da wata mafita. Gara kawai a kashe ta ta je ta haɗu da iyayenta a heaven su ci gaba da rayuwar farin ciki. To fa, ga Mary Nkiru ga kuma TJ the mathematician ɗan Fulani. Kada ku manta ku mana subscribe.